Yau Juma'a 25 ga watan Agustan shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Murtala, ƙasar Norway za ta tallafa wa Ukraine da wasu jiragen yaƙi na F-16 waɗanda za su taimaka mata yaƙar Rasha. Dakarun Australia da Philippines sun yi wani atisaye na haɗin gwiwa a ranar Juma'a a wani muhimmin wuri da ke kudancin tekun China. Sannan UNICEF ta yi gargaɗin cewa shekara guda bayan mummunar ambaliyar ruwa da ta auku a Afghanistan, miliyoyin yara suna buƙatar tallafi na jin kai da kuma kulawa ta musamman.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa ƙasashen Mali da Burkina Faso sun jaddada ƙudurinsu na marawa jamhuriyar Nijar baya kan yaƙi da 'yan ta'adda da kuma duk wani hari da za a iya kaiwa ƙasar daga waje sakamakon juyin mulki.
Gama gwiwa wannan shi lalle zai sa a ci nasara. In dai ƙasashen suka gama kansu, harkar Sahel nan sai 'yan Sahel suka iya magani.
Gwamnatin ƙasar Ghana ta rattaba hannu kan dokar soke hukuncin kisa a ƙasar, lamarin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka bayyana a zaman gagarumin ci gaba.
Ni dai a gani na, dokan da aka kawo a fidda annafsi bin nafsi nan, ni wuri na yayi kawai ba mai shi lafin prison, saboda ya zo mai shi da laifi, bayan ka hukunci da bayan zo an gano bai da laifi.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin na Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin ku masu saurare, amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Kawa labaran duniya. Yayin wata ziyara a Kiev, Firaministan Norway Jonas Gahr Støre ya faɗa a ranar Alhamis cewa ƙasarsa za ta tallafa wa Ukraine da jiragen yaƙi samfurin F-16. Nan take Støre bai faɗi adadin jiragen da za su baiwa Ukraine ba, amma ya ce kila ƙasa da 10 ne. Norway ita ce ƙasar Turai ta uku bayan Netherlands da Denmark da suka ayyana baiwa Ukraine tallafin jiragen F-16 don yakar Rasha. Kazalika a jiya Alhamis ɗin Amurka ta kakaba wa mutane 11 da aka alakanta su da kwashe yara daga Ukraine zuwa Rasha tare da sauya tunaninsu. 'Yan sandan Maui sun bayyana sunayen mutane 388 da aka kasa gano su bayan wutar dajin da ta auku a farkon watan nan. A wata sanarwar bidiyo da aka watsa a jiya Alhamis, shugaban 'yan sandan Maui John Pelletier ya ce ya fahimci cewa fitar da sunayen mutanen zai iya jefa 'yan uwan waɗanda ba a gani ba cikin mawuyacin hali, amma dai za su taimaka wajen gudanar da bincike. Jerin sunayen dai ya ƙunshi lambar wayar mutanen da inda za a iya samun su. Pelletier ya buƙaci duk wanda sunan shi ke cikin jerin sunayen ko kuma yake da bayani a game da wani wanda ke cikin waɗanda aka bayyana ya tuntuɓi hukumar 'yan sandan Maui ko kuma hukumar FBI. Kamfanin dillancin labarai na AP ya ba da rahoton cewa a shekara ta 2018, bayan wata wutar daji da ta auku a Paradise da ke jihar California, jami'ai sun rage alkaliman waɗanda suka ɓace daga 300,000 da akalla dozin guda cikin wata ɗaya bayan bayyana sunayen waɗanda aka ba da rahoton rashin gano su. Sashen da ke kula da al'amuran yara ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya yi gargaɗin cewa shekara guda bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta auku a Afghanistan, miliyoyin yara suna buƙatar tallafi wato na jin kai da kuma kulawa ta musamman. Gargaɗin UNICEF a yau Juma'a na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomi a gabashin lardin Pakistan suke ƙoƙarin kwashe mutane daga yankin kogin Sutlej da ke ambaliya. Sannan kuma yana zuwa ne watanni bayan ƙasashe da dama da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa a wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi a Geneva suka yi alkawarin tallafawa Pakistan da sama da dala biliyan 9 da zai taimaka mata wajen farfado da tattalin arzikinta bayan ambaliyar ruwa da ta auku a baran. Sai dai kuma duk alkawuran a matsayin biyan bashin ayyukan ci gaba ne, kuma ya zuwa yanzu, wato ya zuwa wannan lokaci, ayyukan suna matakin shiri ne. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Gwamnatin riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar ta amincewa dakarun ƙasashen Mali da Burkina Faso da su shiga ƙasar don yaƙi da 'yan ta'adda a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. A ci gaba da ƙarfafa matakan da ƙungiyoyin jihadi da suka addabi, wato a ci gaba da ƙarfafa matakan yaƙi da ƙungiyoyin jihadi waɗanda suka addabi yankin na Sahel. A wani taron tattaunawa, ƙasashen na Mali da Burkina Faso su kuma jaddada ƙudurinsu na kaiwa Nijar ɗin ɗauki idan har aka ɗauki matakin kai musu yaƙi sakamakon juyin mulkin soji. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A ƙarshen wata tattaunawar da ta haɗa ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare da takwarorinsa na Mali Abdoulaye Diop da ta Burkina Faso Olivia Rouamba a albarkacin ziyarar wuni ɗaya da suka gudanar a birnin Yamai, ƙasashen uku sun ƙara jaddada aniyar ƙarfafa matakan haɗin gwiwa a fannin tsaro, kamar yadda aka bayyana a sanarwar ƙarshen taro wacce sakataren harkokin wajen Nijar Umaru Ibrahim Sidi ya gabatar.
Sur le plan sécuritaire, les trois ministres ont évoqué les menaces terroristes.
Ya ce a fannin tsaro, ministocin uku sun taɓo matsalolin ta'addanci da na masu yaɗa aƙidar tsatsauran ra'ayi a yankin Sahel da Afirka ta Yamma, musamman a ƙasashen nan uku makwabtan juna. Sun jaddada aniyar haɗa ƙarfi don murƙushe waɗannan masifu da ake fuskanta shekara da shekaru a wannan yanki, wanda kuma ke tarnaƙi ga ayyukan ci gaban al'umma. Sun kuma nanata buƙatar ƙarfafa tsarin musayar bayanai da ayyukan sintiri na haɗin gwiwa don fatattakar ƙungiyoyin ta'addanci. Haka kuma ƙasashen nan uku sun amince su baiwa juna ɗaukin soja a duk lokacin da aka fuskanci wani farmaki daga waje ko wani harin ta'addanci.
Ils ont décidé de mettre en place un cadre de concertation.
Domin cimma nasara a yunkurin da aka sa gaba, waɗannan ƙasashe sun yanke shawarar kafa wata cibiyar tuntuɓar juna wacce a ƙarƙashinta za su tafiyar da ayyukan haɗin gwiwa a ƙoƙarin magance dukkan ƙalubalen da ka iya tasowa. Haka kuma a cewar su, ƙofa na buɗe ga dukkan wata ƙasar da ke fatan shiga wannan tafiya ta neman zaman lafiya, tsaro, harkokin kuɗaɗe da tattalin arziki. Sabili kenan suka ƙudiri aniyar kafa wata sakatariyar haɗin gwiwa, a cewar wannan sanarwa.
Ils ont salué la signature par le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie.
Taron ministocin ya yaba da wasu dokoki biyu da shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu a jiya Alhamis, waɗanda ke baiwa sojojin Mali da na Burkina Faso izinin tsallaka iyakar Nijar a duk lokacin da aka fuskanci wata barazanar tsaro.
D'intervenir en territoire nigérien en cas d'agression.
Dama dai masana sun sha gargaɗin gwamnatocin ƙasashen Sahel akan maganar haɗin kai don tunkarar ƙalubalen da ya addabi wannan yanki yau shekaru aƙalla 10. Dr. Seidik Abba mai sharhi ne akan lamuran tsaro.
Gama gwiwa wannan shi lalle zai sa a ci nasara. In dai ƙasashen suka gama kansu, harkar Sahel kin nan sai 'yan Sahel suka iya maganin shi.
Tsamin dangantakar da aka fuskanta a tsakanin Nijar da ƙasashen Mali da Burkina Faso sakamakon juyin mulkin da soja suka yi a waɗannan ƙasashe biyu ya haifar da zaman marina a tsakanin su. Haka kuma sabon yanayin siyasar da yankin ya tsinci kansa ya ruguza ƙungiyar Jason Sahel, wacce ainihi ta ƙudurtawa kanta yaƙi da 'yan ta'adda a ilahirin ƙasashe biyar mambobinta. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Za ku kuma iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da X da Instagram har ma da YouTube. Yanzu kuma ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Dakarun Australia da Philippines sun yi wani atisaye a ranar Juma'a wani muhimmin wuri da ake takaddama a kai a kudancin tekun China, yankin da China take ikirarin nata ne, inda shugaban Philippines Ferdinand Marcos ya yi jinjina tare da nuna mahimmancin wannan haɗin kai. China ta aiki ɗaruruwan jami'an gabar teku, dakarun sojin ruwa da sauran jami'ai masu sintiri a kan tsaunukan da ke kudancin tekun China, wanda take ikirarin mallakinta ne, duk da wani hukuncin da ƙasashen duniya suka yanke kan cewa ba ta da iko kan yankin. An gudanar da atisayen haɗin gwiwar da aka yi a yau Juma'a a sansanin sojojin ruwa da ke akalla kilomita 240 zuwa gabashin Scarborough Shoal, wani yankin da ake kama kifi wanda China ta karɓe ikonsa daga Philippines a shekara ta 2012 bayan wata arangama. Atisayen dabarun saman, ruwa da tuddai na haɗin kan shine atisaye babba na farko da ƙasashen biyu suka yi inda aka horar da su dabarun ƙwace wani yanki da ke ƙarƙashin ikon abokan hamayya. A ƙarshe, a yau Juma'a ake sa ran cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon kafar Spaniya zai yi murabus. Luis Rubiales ya sumbaci Jenni Hermoso, zakarar gasar cin kofin duniya, a labbanta ba da izininta ba a lokacin da ake bikin ba da kyaututtuka a ranar Lahadi a babban birnin Australia, Sydney, bayan da 'yan wasan Spaniya suka lallasa 'yan wasan Ingila a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniyar bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spaniya ta ƙaddamar da bincike akan aukuwar wannan lamarin.
Martanin Rubiales na farko bayan sukar da ta biyo baya shine ayyana waɗanda suke sukar abin da ya aikata da wawaye. Daga bisani ya ba da haƙuri, amma Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya ce hakan bai wadatar ba. Bugu da ƙari kuma, bayan wasan da aka yi a ranar Lahadin, Rubiales ya nuna wata alama ta batsa yayin da yake murnar nasarar da Spaniya ta samu ba tare da ya yi la'akari da cewa sarauniyar, wato Sarauniya Letizia da matashiyar yatta na zaune a gefensa ba.
Aisha Mu'azu kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai a ƙasar Ghana. Shugaban ƙasar ta Ghana Nana Akufo Addo ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar da Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da shi na soke hukuncin kisa. Sabuwar dokar ta yi tanadin hukuncin ɗaurin rai da rai akan waɗanda aka samu da laifin maimakon yin musu hukuncin na kisa. Tuni kuma da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka yi marhabin da wannan ci gaba. Ga rahoton Hamza Adams daga Kumasi.
Al'amarin Shehu Abdullahi.
Lokacin sallan azahar na karatowa, Shafi'u Ayande na alwala domin gudanar da sallah. An sako Shafi'u daga babban gidan kason Kumasi Central Prisons bayan ya shafe shekaru 5 ana tsare da shi. Shafi'u na ɗaya daga cikin fursunonin da suka yi ma'amala da waɗanda an ka yanke ma hukuncin kisa yayin da yake gidan kaso. Abin da ya ce suna cikin mawuyacin hali sosai. Shafi'u ya ce wasu daga cikin waɗanda an zartar da hukuncin kisa a kansu sun faɗa masa cewa ba su da laifi, amma sabida ba su da mataimaka wajen kare su a kotu ya yi sanadin zartar da hukuncin kisa a kansu.
To shi na neman wani taimako ko a kawo loya ko ya samu loya, loya ya zo defending shi. Amma babu. Su ba buri su kusa da kushe ranar Juma'a kawai. In sun shiga kuma shi kuma Juma'a. Wallah suna cikin masuwa sosai sosai. To shi gidan ma sun doki yan kwandai mun ma kamar su yau ya mutu ko gobe ya mutu.
Rahotannin da hukumar kula da gidajen yarin ƙasar ta fitar sun ce babu wanda an ka yanke wa hukuncin kisa a Ghana tun daga shekarar 1993 zuwa yanzu. Duk da cewar ya zuwa shekarar bara ta 2022 akwai mutane 176 da kotuna suka yanke wa hukunci na kisa. To sai dai a wani ɓangare na neman ƙare yancin al'umma ta ƙasa, Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta kada kuri'ar soke hukuncin kisa, matakin da ya sanya ƙasar cikin jerin ƙasashen Afirka da dama da suka yi watsi da zartar da hukuncin a shekarun baya-bayan nan. Halin yanzu za a rinka zartar da hukuncin ɗaurin rai da rai ne kan masu laifin da suka cancanci a aika su barzau maimakon hukuncin kisa. Francis Xavier Sosu, ɗan majalisar da ya gabatar da kudirin soke hukuncin kisan, ya bayyana matakin da sun ka cimma a matsayin gagarumar nasara kan kare hakkin bal'adama a Ghana.
Punishment has no place in today's world.
Hukuncin kisa baya da mazauni a duniya kuma babban laifin keta hakkin bil'adama ne. Ya kamata mu fahimci cewa ba daidai ba ne a zartar da hukuncin kisa kan wanda ya aikata laifin kisa muddan mun nuna cewa muna kyamar kisa. Ina farin ciki matuka sabida mun iya mun soke hukuncin kisa. A yau mutane 178 da an ka zartar da hukuncin kisa a kansu za su yi farin ciki sosai. Tuni dai wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu fafatukan kare hakkokin bil'adama suka yi marhaba da wannan matakin.
Journey for abolishing the death penalty in Ghana has been a rather long one.
Matakin soke hukuncin kisa a Ghana wani tafiya ne mai nisan gaske. Shekara 35 kenan da ƙungiyar Amnesty International ke ƙoƙarin tabbatar da cewa an soke hukuncin kisa a Ghana. Abin da ya kamata mu aiwatar a yanzu shine mu fara wayar da kan al'umma kan dalilin kawar da hukuncin kisa a cikin dokokinmu.
Constitution.
Wasu al'umman ƙasar dai sun tofa albarkacin bakin su akan wannan doka.
Ni dai a gani na dokan da aka kawo da annafsi bin nafsin nan, ni wuri na yayi kawai ba mai shi life in prison, saboda ya zo mai shi da laifi, bayan ka hukunci daga bayan zo an gano bai da laifi.
In ba komo da tsofan dokan ba, to an ba miyagu hanya su yi abin da ya kamata su yi. Yasa ni a ra'ayina parliament su sake duban dokan.
A yanzu Ghana ita ce ƙasa ta 29 da ta soke hukuncin kisa a Afirka kuma ta 124 a duniya. Hamza Adam, taskar VOA daga Accra, Ghana.
To madalla, a gaida Hamza Adam. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. A ƙarshen makon da ya gabata ne ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya da ke zaune a nan Amurka da ake kira Zumunta ta gudanar da babban taronta na ƙasa na wannan shekara. Za ku ji yadda taron ya kaya. Sannan za ku ji abin da shugaban Amurka Joe Biden ya ce bayan da rahotanni suka nuna cewa shugaban kamfanin sojojin haya na Wagner, Yevgeny Prigozhin, ya mutu a wani hatsarin jirgin sama a ranar Laraba. Waɗannan batutuwa na daga cikin abubuwan da shirin na Duniyar Amurka na wannan mako zai nazari a kai. Sunana Mahmud Lalo. Madalla. To, kamar yadda wataƙila wasunku suka ji a farkon shirin, ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya mazauna nan Amurka da ake kira Zumunta ta gudanar da babban taronta na ƙasa na wannan shekara. Taken taron na bana shine yadda 'yan Najeriya mazauna Amurka za su ba da gudunmawa wajen gina ƙasarsu. Jakadan Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, Farfesa Tijjani Bande, wanda ɗan yankin arewacin Najeriya ne, shine bako na musamman da ya jawabi a wannan taro, inda ya tsokaci kan hanyoyin da wannan ƙungiya za ta iya tallafawa Najeriya don ta samu ci gaba.
Na ɗauki abubuwa uku da nake ganin suna da muhimmanci ainun. Na farko shine taimakawa akan zaman lafiya, domin rigingimu sun yawa a arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ni. Abu na biyu shine ilimi. Ilimi, babu abin da zai gudana a duniya mai amfani idan ba ilimi. Ya kamata inganta taimakan ma mutane su samu ilimi. To, akwai abu na uku shine tattalin arziki, ko musamman samun ma mutane abin yi. To, hanyoyin haka suna da yawa. Amma dai a arewa, inganta gona, aikin noma yana da muhimmanci.
Shugaban ƙungiyar ta Zumunta, Sunday Bitrus, wanda shine shugaban mafi ƙarancin shekaru da ya jagoranci wannan ƙungiya, ya yi ƙarin haske kan dalilin da ya sa suka zaɓi taken na bana.
Abin da ya sa muka zaɓi wannan taken, saboda muka cewa kamata yi mu ci gaba da ba da gudunmawa mu a Najeriya. Saboda mun ga cewa mutane suna nan a nan Amurka suna aiki, suna samun kuɗi, wani lokaci suna son su taimaka wa mutane amma ba su san koya za su taimaka wa mutane ba. Wani lokaci ma ba sha'anin kuɗi ba ne, wani lokaci sha'anin basira ne wayanda suka sani na ayyukan nasu, kaman ta wurin na'urorin kwamfuta akwai wayanda suka taka rawar gani a nan Amurka kuma suna nufin su ba da irin wayannan ilimin a Najeriya amma ba su samu wannan zarafin ba.
To, cimma manufa ta taimakawa babbar ƙasa kamar Najeriya mai ƙabilu da mabiya addinai daban-daban kan ci nasara ne kaɗai idan akwai haɗin kai a tsakanin mutanen da suka fito daga ƙasar. Kamar yadda shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka, Alhaji Ali Mustapha Sokoto, wanda shine shugaban wannan ƙungiya na farko, ya ce.
Shekarar 1991 lokacin da muka kafa Zumunta a nan Amerika, akwai ƙungiyoyi da yawa na Najeriya, akwai na Inyamurai, akwai na Yarbawa, hatta ita arewa lokacin a rarrabe take fata fata fata. Akwai ƙungiyar Sakkwatawa, akwai 'yan Filato, akwai 'yan Kogi, 'yan Kwara. Sai muka ga cewa in ana mitin kowa zai je can ya dan mitin ɗin shi, ba a san abin da yake faruwa. Sai muka ce to arewa nan fa tana da tarihi, tana da muhimmanci a cikin Najeriya, kuma yanki ne haɗaɗɗe. Me yasa ba za mu kafa ƙungiya da za ta haɗa kan kowa da kowa ba? Mutane suna ci gaba da 'yan ƙungiyoyinsu na jihohi, amma wannan ta zama kamar lema.
To, wannan kenan. To, a ranar Laraba ne rahotanni suka nuna cewa shugaban kamfanin sojojin haya na Wagner, Yevgeny Prigozhin, ya mutu a wani hatsarin jirgi da ya faɗi a yankin Rasha. Bayanai daga hukumomin Rasha sun ce akwai sunan Prigozhin a jerin sunayen fasinja da ke cikin jirgin. Sojojin hayar Wagner sun taimaka wa dakarun Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Hasali ma sun taka gagarumin rawa wajen faɗan da ya ba Rasha damar karɓe yankin Bakhmut kamar yadda take ikirari. To sai dai a watan Yunin da ya gabata shugaban sojojin hayan na Wagner, Prigozhin, ya yi wani bore da ya sa suka sa kafar wando ɗaya da shugabannin dakarun Rashar. Boran da bai nasara ba.
Sai dai ya nuna baraka tsakanin Rasha da sojojin hayan na Wagner da ke taya su yaƙi. Duk da cewa an cimma wata matsaya ta sulhu tsakaninsa da sojojin na Rasha, tun daga lokacin da Prigozhin yake takaita bayyana kansa a bayyana jama'a gudun kada wani abu ya same shi. Shugaban Amurka Joe Biden, wanda ya sha yin gargaɗi ga Prigozhin kan ya ɗauki matakan kare kansa, ya ce bai yi mamaki ba da ya samu labarin mutuwar Prigozhin.
I don't know for a fact what happened, but I'm not surprised.
Da manema labarai suka tambayi Biden ko yana ganin akwai hannun shugaban Rasha Vladimir Putin a mutuwar Prigozhin, sai ya ce:
Not much that happens in Russia.
Abubuwan da kan faru a Rasha waɗanda babu hannun Putin a ciki ba su da yawa, amma dai ba da cikakkun bayanai da zan ba da amsa. To wannan lamari na faruwa ne yayin da ya rage sa'o'i kaɗan tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya mika kansa ga hukumomin jihar Georgia, inda aka tuhume shi da laifin yunkurin murɗe sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a jihar, zargin da Trump ya sha musantawa a lokacin. A farkon makon nan dai masu taimaka alkali a shari'a suka ce Trump da wasu makarrabansa 18 sun keta doka da suka yi yunkurin neman ƙuri'u ta barauniyar hanya don su nuna su suka lashe zaɓen shugaban ƙasa a jihar ta Georgia a shekarar 2020. Daga cikin mukarraban nasa da ake tuhuma har da lauyansa Rudy Giuliani, wanda tun a ranar Laraba ya mika kansa gabanin wa'adin ranar Juma'a da hukumomin jihar ta Georgia suka ba su don su mika kansu. Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai wani jiko idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Grace Oyunubi da Aisha Ma'azu, sai kuma Des da ya haɗa mana shirin. Ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara wani mako idan Allah ya kai mu.